Masha Allah, yau dai Khadija Yobe, wacce aka fi sani da Karima a cikin shirin Izzar So, ta shiga sahun manyan jarumai mata na masana'antar Kannywood waɗanda suka mallaki dan ƙarayyar mota, kamar irin su Maryam Yahaya, Momee Gombe da kuma Aisha Izzar So, wato Hajiya Nafisa ta cikin shirin Izzar So. Masha Allah, shahararriyar jarumar Izzar So, wato Khadija Yobe, wadda aka fi sani da Karima ta cikin shirin Izzar So, ta mallaki dan ƙararriyar mota wadda kuɗin ta kai kimanin naira miliyan 3 zuwa miliyan 3.5, kamar yadda ta wallafa a shafinta na Instagram, inda take cewa: "Alhamdulillah, alhamdulillah, godiya mara adadi ga Ubangiji da ya azurta ni da wannan, alhamdulillah." To alhamdulillah, a wannan shekarar dai mun ga 'yan mata jarumai na masana'antar Kannywood suna ta mallakan mota. Wasu ma bayan motar har da gidaje, kamar irin su Momee Gombe da dai sauransu. Ita ma yanzu dai Karima ta cikin shirin Izzar So ta shiga sahunsu, inda ta mallaki dan ƙarya mota mai tsaron gaske. Yayin da mabiyanta suke taya ta murna, suna mata Allah sanya alkhairi. Wasu kuma suna cewa a lallai Izzar So yana kawo kuɗi. Tun da gashi har jarumar shirin Izzar So ta mallaki mota mai tsadar gaske. Yanzu dai a cikin jaruman shirin Izzar So ɗaɗɗaya ne waɗanda ba su mallaki mota tasu ta kansu ba. Wannan shi yake tabbatar mana da cewa a lallai ana samun kuɗi a cikin fina-finan Hausa, musamman a shirin Izzar So. Jaruman Izzar So tun daga kan Umar Hashim da mai girma Matawalle, sannan kuma da Hajiya Nafisa, dukkanin sun mallaki mota. Kai har da Hajiya Sara ita kanta ta mallaki mota ta ta kanta. Yayin da yau kuma ita ma Karima ta kasance jerin ɗaya daga cikin jaruman Kannywood waɗanda suke mallaki mota. To mu dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ƙara arziki, Allah ya taya riƙo, Allah ya sa a kashe lafiya. Mun gode da bibiyar wannan tasha mai albarka.